Ya zuwa yanzu ne kuma daga dukkanin alamu sunan PDP na kamar da sarƙa da ke cikin rikici koyaushe. Kuma kama daga rikicin cikin gida ya zuwa ƙauran manya dai, PDP ta ɗauki lokaci tana fuskantar yanayi mara kyawu kafin wani babban taro da ke zama irinsa na farko a lokaci mai nisa, kuma sabon fatan gyara cikin fasassan lemar. Bayan kammala taro a nan Abuja dai, 'yan lemar sun saka lokaci na babban zaɓe da suke fata zai gudana cikin tsakiyar watan Nuwamba a garin Badin. Zaɓen kuma da zai kai ga sabon shugabanci, sannan kuma sabon fata na kaiwa zuwa gaci cikin fagen na siyasa. Ibrahim Abdullahi na zaman kakakin jam'iyyar na ƙasa, kuma ke faɗin PDP ta dawo ta sabuwar ta haihuwa bayan jerin rigingimu.
Ya muke muna da matakai da muka tanada na cikin gida isassu waɗanda za su iya magance waɗannan irin yunƙuri ko 'yan zagon ƙasa na cikin gida ko kuma su na waje ɗin, wanda dama abin da yake gabansu kenan, su tabbatar da ba mu samu kwanciyar hankali ba yadda za mu iya fitar da zaɓi ga 'yan Najeriya. Amma PDP ta farfaɗo kuma ta fuskanci abin da ke gabanta, ta duba da ma'ana kurakuran da aka yi baya na ganin koyaushe an ƙara tunka da walwala a ga yadda za a fuskanci abubuwan da ke gabanmu.
Kuma ta ina 'yan ke fatan bi da nufin kaucewa tarkon da ke zama hawa-hawa? Yanzu a dai jam'iyyar na fama da ragowar 'ya'yan da ke faɗin suna imani da ita, amma kuma suna rawan mayu a cikinta. Kuma kama daga nisan Wike da zama minista na Abuja ya zuwa gwamnan Osun Ademola Adeleke dai, 'ya'yan PDP da ke kudancin tarayyar Najeriya daman gaske ba su ɓoye burinsu na aiki ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ba. A yan kuma da yawansu da ke sashen na arewa irin su tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ke faɗin suna cikin gidan jam'iyyar, amma kuma suna rawa da Ombe da sabuwar adawar ADC. Ajiya Ina Ciro Madina zama tsohuwar shugaban matan jam'iyyar da ke faɗin ta baiwa PDP damar ƙarshe.
Mutane kalilan suna kawo mana tarzoma a cikin jam'iyya, kuma shi yasa kowa da kowa na ta damuwa, kuma wasu suna ma barin jam'iyyan. Ko ni ne ma hankali na ya tashi a lokacin. Har na je wajen taron da aka yi na kaddamar da jam'iyyar ADC, domin me na ɗaukar maka na cewa PDP kamar ita ce komai nawa, amma kullum kuma damuwa na shine cewa Najeriya ce ta farko. Idan PDP ba za ta haɗa kai kwato Najeriya mu gyara ƙasarmu ba, to me amfanin zama a cikin jam'iyyar? To amma har yanzu akwai iyayen jam'iyyar sun kira mu taro ma shekaran jiya, suna ta roƙo cewa mu yi haƙuri za a gyara jam'iyya.
Yanzu dai PDP ta yi asarar gwamnoni guda biyu, ko bayan 'yan majalisu kusan 50 daga majalisun tarayyar Najeriya guda biyu. Ko batu na karɓa-karɓa da ke neman tabbatar da ɗan takarar shugabancin ƙasar a kudancin tarayyar Najeriya ne dai. A tunanin Dr. Faruk Bibi Faruk da ke shirin cikin batun na siyasa ke neman kai ilimin makabarta cikin ƙuruciya.
Kalla Amurka sai ga shekarar Republican da Democrat suna neman shekaru 200 da wani abu, amma a tafiyar siyasar Najeriya zai wahala a samu jam'iyya a yanzu wacce za ta iya ɗaurewa, saboda an kwafi PDP, an ɗauki tsari na karɓa-karɓa ba na aƙida ba. Wannan karɓa-karɓan da 'yan PDP suka ɗaura a jikinsu, musamman 'yan kuɗin PDP, shi zai hana ta ta armashi, kuma shi yake neman kashe ta.
Akwai kuma tsoron sake tashin PDP da kabari da gina ƙarfin ADC na iya raba kan masu adawar tarayyar Najeriya da ke da babban burin karɓe iko na masu tsintsiya a zaɓukan da ke tafe. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.